Gurbin Ido kashi na 12. Sosai hankalinta ya nisa a cikin zuzzurfan tunani, abin da ya sanya kwata-kwata bata ankara da tahowarsa ba. Sai da ta ji ta bigi wani abu, abin da ya sanya ta tsayawa cak. Ta kuma ja da baya da sauri tana kai dubanta gabanta. Himu ne, sanye da kayan Fulani ya fito a bafulataninsa sak. Kayan sun yi matuƙar karɓansa sun kuma haskaka shi matuƙa. Sai dai babu walwala ko fara'a kwata-kwata a saman fuskarsa. Gabanta ne ya yi mummunan bugawa sanda ta tana da gargaɗi da kuma izayar da ta sha a hannun Inna Furera, duka akan Himu. Abin da ya sanya ta yin gaba da sauri ta raɓe shi za ta wuce. Sai dai cikin hanzari shi ma ya matsa ya tare mata hanya. Da azama ta koma ɗayan hannun, nan ma ya bi ta ya tare, ya kare ko'ina. Ba ta da zaɓi illa ta roƙe shi. Don girman Allah ka bani hanya na wuce. Saboda mai Maimunatu, me yasa kike guduna? Tsoro ne ya sake kama ta, san ba zai fahimci halin da take ciki ba. Wannan tsayuwar da ya yi a gabanta, sai take jin kamar ana tsigar ranta ne. Magana nake son ni da ke, Maimunatu. Wacce magana? A yanzu akwai magana kuwa da ita ɗin za ta fahimta? Ka yi haƙuri, ba zai yiwu ba, ka bar ni na wuce don Allah. Dole ki tsaya ki saurare ni, Maimunatu. Don me yasa za ki saurin ba da kai a kan soyayyarmu? Ko dai dama ba kya sona ne? Ni ɗaya kawai nake kiɗana nake kuma rawata. Tuni hawaye ya ɓalle mata, Himu so yake yi kawai ya janyo mata bala'i. Bai san yanayin da take ciki ba, da ba zai tsaya haka a gabanta ya tilasta mata sai sun yi magana ba. Bayan ita ɗin ba fahimta take yi ba kwata-kwata. Ta juya baya a matuƙar razane sanda ta ji takun tafiya. Take ƙafafuwanta suka fara rawa, sai shi ma ya waiwaya da sauri yana duban hanya. Kaf jinin jikinta sai da ya daskare sanda ta ga inuwar mutum kuma mace ce a wajen. Abin da ta baiwa kanta shine Dada ce ko kuma Safiya ko kuma Zubaida. Ta saddakar ta gama yawo, kashinta kuma ya bushe. Tun daga fuskarta zuwa tafin kafarta suka yi sanyi ƙalau. Ku yi haƙuri, na katse muku jin daɗinku ko? Zan ɗan wuce ne. Laila ta faɗa tana ɗan sakin fuskarta. Ta kuma fuskanci akwai wani abu mai kama da soyayya a tsakaninsu. To amma Annin ta san da haka kuwa? Jin baƙuwan murya da sautin da ba na Fulani ba ya taimaka wajen dawowar ta hayyacinta. Matsawa Lailan Himu ya yi ta fara wucewa, abin da ya baiwa Maimunatun damar yin wuf ta bi bayan Laila. Maimunatu ya kirayi sunanta. Sai ta ƙara hanzari da kyau ta fara shawarar bi ta cikin duhuwa don kada ma ya biyo ta ya jawo mata jarfa. Ina son ki Maimunatu, kuma wallahi ba zan fasa son ki ba, ko da ke ba kya so na. Zan ci gaba da son ki har sai na same ki a matsayin matata. Kalamai na ƙarshe kenan da ta ji daga bakin Himu ta ƙara hanzari. Tana jin cewa ina ma ita ɗin tana cikin nau'in mata masu hanzari wajen tafiya. Lallai da ta yi amfani da wannan don ganin ta sake yin nesa da Ibrahim ɗin. Haba ‘yan mata, saurin me kike yi haka? Muryar Laila da ke biye da ita ta ratsa kunnuwanta. A yadda ta juyo kawai zai gaya maka har yanzu a tsorace take. Ya kike gudun wanda yake son ki? Laila ta faɗa a tausashe bayan ta iso gaban Maimunatun ta tsaya. Ta kuma ɗora hannunta saman kafaɗan Maimunatun, zuciyarta na narkewa da tausayinta. Daddaɗan ƙamshin da ke tashi a jikin Lailan, Maimunatu ta zuƙa zuwa cikin hancinta. Ƙamshin turaren ya sanya zuciyarta karyewa. Yanda Lailan ta tambaye ta cikin taushi da nuna kulawa ya sa rauninta ya sake ninkuwa. Take hawaye ya cika mata idanuwanta, a wannan lokacin gaza tare shi ta yi, sai kuka ya ƙwace mata. Kasa hana ta kukan Laila ta yi, duba na tausayi kawai take wa Maimunatun. Tana kwatanta kanta a matsayinta, tana kwatanta inda a ce ita ce, ta ya za ta rayu babu Abi, babu kuma mamma. Ya rayuwarta za ta kasance? Maimunatun jaruma ce ƙwarai kuma abar tausayi ce ga dukkan wani mai tausayi. Dole ce za ta sanya ta guji Himu ba don ya cancanci a guje shi ba. Ba ta da yadda za ta yi matuƙar tana son tsira da lafiyarta da kuma rayuwarta. Goge hawayen fuskarta ta fara yi da tafin hannunta bayan ta ji zuciyarta ta fara mata sanyi daga raɗaɗi da kuma suya da take mata. Ki yi haƙuri, Komai mai wucewa ne, wata rana sai labari. Ɗaga kai ta ta Lailan da kallo jin abin da ta faɗa. Ta san wace ce ita ne? Tana tantama. Inda a ce ta san wace ce ita, ta tabbatar ba za ta tsaya tana magana da ita ba. Amma duk da haka, a sanye sai ta ce, "Miyatti." Murmushi Lailan ta sake, "Me kenan?" Murmushin da bata shirya masa ba ne ya ƙwace wa Maimunatu. Ta manta ba ɗaya daga cikinsu ne take magana da shi ba. Na ce na gode. Murmushi Lailan ta sake yi, babu komai. Daga haka Maimunatun ta juya ta yi gaba, sai kuma a sannan fargabar kada innan ta ga daɗewarta ta ƙara cika ta. Don haka sai ta ƙara sauri. Bin Maimunatun da kallo Lailan ta yi har sai da ta ɓace mata. Ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi, a yanzu tana jin zuciyarta ta gamsu 100% da ɗaukar Maimunatun da Anne za ta yi. Saboda haka tamkar wani babban jihadi ne a wajensu gaba ɗaya. To amma kuma daidai da ƙwayar zarra zuciyarta bata gamsu ko kuma kwanciya da ƙudurin Annan na biyu ba. Ya Jafar fa. Ya Jafar take magana, ba Khalid ba, ba kuma Kamal ba, bare Jabir. Jafar take cewa. Sai ta girgiza kai kawai tana komawa hanyar gida, don dama neman network ne ya fito da ita. Saboda cikin gida gaba ɗaya network ɗin ya ɗauke. A ranar Maimunatu ta yi kuka, ta yi kuka ƙwarai da gaske. Tana jin cewa farin cikin rayuwarta yana sake yin nisa da ita. Tana jin cewa tana sake rasa komai nata. Sai ta samu kanta da addu'a a karo na farko. Ya Ubangiji na, ka kula da ni, ka kula da lamarina. Sai ta juya gefe ɗaya tana sake curewa waje guda. Hawaye masu zafi na tsiyaya har zuwa cikin kunnenta. Wannan kenan. Da farisan da Inna Furera ta ga Yoma a gidanta, ta ɗan haɗe rai. Amma kuma da ta tana cewa dukkan arzikin da ta yi kwanaki biyun nan da suka wuce, da silar ‘yar uwarta ce, sai ta sakar mata fuska. Har da sanya Laulu ya ɗauko mata tabarma. Ta kuma ƙwala wa Maimunatu da ke baya tana faman wankau ɗin kayan sikira, wanda har yau ma Jauran ya hana ta zuwa kiwo. Kawo ruwa. A nutse ta ƙaraso ta tsuguna gaban Yoman tana ajiye mata ruwan, sannan ta gaida ta. Yoma ta bi ta da kallo zuciyarta na tsinkewa tana amsa mata. Kullum kwanan duniya, Maimunatun sake fita daga hayyacinta da kuma kamanninta take yi. Amma a yanzu ta yi imani inda Maimunatun zata, za ya kasance mata tamkar tana hannun mahaifiyarta ne ko ma sama da haka. Bayan gaisuwa da ta biyo baya tsakaninta da Inna Fureran, wanda ta manta yaushe rabon haka ma ya shiga tsakaninsu. Sai Yoman ta gyara zama tana lanƙwashe ƙafafuwanta. Wajenki na zo Furera. Allah ya sa alkhairi ne. Ta faɗa tana ɗan tattara hankalinta ga Yoma. Alkhairi ne, don kullum shi ke tare da mu. To ina jinki. Ina tunanin baki manta wata dattijuwa da kuka yi cinikayyar nan gida ita ba. Kwana 3 da suka wuce ko? Faɗin hakan kawai ya yalwata fara'a a fuskar Furera. Har na bar duniya, ai ba zan manta da wannan baƙuwar alkhairin ba. Ashe kin san wata rana za ki bar duniya Furera? Yoma ta faɗa cikin ranta, amma a fili sai ta gyaɗa kai. Ita ɗin tamkar mahaifiya take a wajena. Allahu Akbar. Inna Fureran ta yi hanzarin faɗa tana duban Yoma. Amma kike zaune cikin wannan rigar tamu a tare da mu? Murmushin da ya fi kama da na yaƙe Yoman ta yi. Saboda ita sam ba ta ƙaunar wata doguwar magana tsakaninta da Furera. Aure ya gaji haka, ya kai ɗiya mace duk inda yake so. Shakka babu, ta amsa tana ƙarewa Yoman kallo. Ba banza ba, ta zama macen da duk faɗin rigarsu babu mai sutura irin tata. Hakanan yanayin hutu da jin daɗi da ya bayyana ƙarara a tattare da ita. Hakanan cimar gidan Baffa Labaran ba inda labarinta bai karaɗe ba. Dama Dadan ta bata labarin wanda yake kawo cimar. Yoman ta ɗora da cewa, to ita ce ta aiko ni, wato kin san jikin girma, tana fama da ciwon ƙafa lokaci-lokaci, kuma tana buƙatar mataimaki dai a kusa da ita wanda zai dinga mata wasu ayyuka. To ta ga Maimunatu ta kuma yaba da amanarta. Shi ne ta ce na zo na tambayar mata ko za ki ba ta ita? Za ta ɗauke ta ne a matsayin ma'aikaciya da za ta dinga biyan ta albashi mai tsoka. Hassali ma ta ce ki yanke duk albashin da kike so ta dinga biyan ki duk wata. Sannan kuma dabbobinki da take miki kiwo, Ki ɗauki masu kiwo su ma ki faɗi abin da za a dinga biyan su. Shi ma ita ce za ta dinga biya. Shiru Fureren ta yi, fuskar na rage kaifin fara'a da ke kanta a ɗazu. Ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Haƙiƙa ko shakka babu, wannan albishir ɗin albishir ne mai daɗi a gare ta. Arziki kuma har cikin gidanta. Sai dai kuma ta yaya za a zaɓi Maimunatu bayan gagaje? Saboda matar kana kallonta, ka san tana cikin sukunin rayuwa da kuma jin daɗi. Ita kuma duk duniya babu wanda take son ya rayu cikin walwala irin gajenta. Gaskiya ba ta jin za ta iya ba da Maimunatu, wadda take sanya ran tana aurar da gaje, ba jimawa za ta aurar da ita. Ta kuma ɗora da kiwon da take mata ko da tana gidan buɗerin ne. Domin sun yarjejeniya ya kuma amince. Dalilin ma da ya sanya ta yi masa alkawarin auren Maimunatun kenan. Me kika ce ne? Yoman ta faɗa ganin Fureren ta shiga zuzzurfan tunani. Nake ga me zai hana na baku gaje. Babu abin da Maimunatun za ta yi wanda ita ba za ta iya yin shi ba. Murmushin takaici ne ya ƙwace wa Yoman. Tana da wannan masaniyar, amma ta tattara wa Maimunatun dukkan wata wahala ta aiki. To, ni dai kin ga 'yar aike ce, kuma ta ga gaje, ta kuma ga Maimunatun, amma kuma ta zaɓi Maimunatun. Ina ganin idan Maimunatun ba za ta samu ba, zan je na shaida mata kawai, sai mu laluba cikin yaran da ke rigar nan. Yoman ta faɗa tana miƙewa. Abin da ya ɗan kaɗa hankalin Fureren kenan. A'a, ba za a yi haka ba. Amma ina son a bani lokaci kaɗan zan yi shawara. Zan kuma gaya wa Jauro. Kaɗa kai kawai Yoman ta yi, ta san ba wani Jauro da za ta gaya wa. Amma sai ta bi ta a hakan suka yi sallama ta tafi. Yoman na fita ta aika Laula asirance yi mata kiran Dada. Ba ta ɓata lokaci ba kuwa sai ga ta ta zo. Ta kuma rattaba mata dukkan bayani, kishi ne sosai ya kama Dadan. Me yasa bata nemi Safiya ko kuma Zubaida ba? In dai ko haka ne, bata ga dalilin da za ta aika gaje ba. Su kuma su Zubaidan da suka fi kusanci da Annin suna zaune ba. Gwara Maimunatun ta je, ko da za ta samu kuɗi daga gare ta, ai dai ba za ta samu jin daɗi da daular da ke gidan Annin ba. Ya za ki ragon azanci irin haka Furera? Kamar yaya innar Himu? Ta ya za ki tura gaje? Tafiyar Maimunatu ai shi ne daidai. Za ta je ne fa ta samo wa gaje kuɗin aurenta da wanda za ki mata kayan ɗaki da sauransu. Dan na tabbatar miki ginin da Himu yake yi na kera sa'a ne. Kin ga kina buƙatar kuɗin da za ki mata duk wata hidima. Na tabbatar Jauro zai yi iya abin da zai iya ne. Abu na biyu kuma, idan Maimunatun ta tafi, dole ne Himu ya sake haƙura da ita. Ya kuma tattara hankalinsa ga gajen, saboda Maimunatu ta yi masa nisan da ya san ba zai ganta ba, ko kuma ya same ta. Kin ga komai zai tafi mana daidai yadda muke so, babu wata matsala. Sannan ke kanki yarinyar nan alaƙaƙaice a wuyanki. Har mamaki nake yadda kike ci gaba da riƙon ɗiyar mai miki kiwo. Kin ga kuwa yanzu kowa salamun salamun. Sosai in na Fureren ta gamsu da shawarar Dadan. Tabbas ita ɗin masoyiyarta ce, kuma maganganunta na bisa hanya. Maimunatu za ta zame mata tamkar wata jari. Hankalinta kwance za ta zama wata mai arziki tana daga kwance. Da wannan gamsuwar ta taka da kanta har zuwa gidan babba labaran ɗin. Ta kuma tabbatarwa da Anni cewar ta amince. Nawa ne kuɗin da za a dinga biyan ki na aikinta? Annin ta tambayi Fureren da kanta tana kallonta. Tsananta na shiga ran Annin. Murmusawa Fureren ta yi sannan ta ce, Ina ganin duk wata ki bani 5,000. Inna Fureren ta faɗa tana fatan Annin ta amince da kuɗin da ta yanka mata ɗin. Na ninka miki sau huɗu. Zan dinga aiko miki da 20,000 da kuma ladan kiwo. Mamaki ne ya cika Fureren ƙwarai, har ma ta rasa abin da za ta faɗa. Ba ta taɓa tsammatar samun haka daga Annin ba. Ashe Maimunatin alkhairi ce tare da ita? Ashe ita shatin ta haifa wa Maimunatin? Cikin tsananin murna da farin ciki ta koma gida. Ta samu Maimunatin ta gama wankin, ta kuma ɗora sanwar abinci. Bayanta kamar zai karye saboda duken da ta sha. Sanda Fureren ta kira ta, ta shiga fargaba da tsoro sosai. Zauna nan ki kuma saurara da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Ƙastai da kanta zuciyarta na tsananta bugu, tana ayyano masifu kala-kala a ranta. Kowacce ce za ta same ta a yau ɗin?
Dattijuwa da ta zo gidan nan kwanaki 3 da suka wuce. Ta ganki ta kuma yi sha'awar tafiya da ke domin ki taimaka mata da aikace-aikace. Na kuma amsa mata, don haka ki zama cikin shiri daga gobe zuwa kowane lokaci za ta ɗauke ki ta tafi da ke can garinsu. Da farin maganar ta razana ta, ta kuma ruɗe sosai. Ta lamshe idanuwanta tana kiran, "Ya Allah, ya Allah." A hankali sai ta ji zuciyarta ta fara daidaita. Da ta tuna daga inda matar ta fito, daga ɓangaren Yoma ne. Yoma da za ta iya cewa kan faɗin rigar nan ita kaɗai ce masoyiyarta. Ta tabbatar Yoma ba za ta taɓa barin abin da zai cuce ta ba. Ta sake mai da tunaninta ga matar, akwai cikakkiyar siffar kamala dattijantaka a tattare da ita. Ta kuma tuna yadda matar ke dubanta, fuska ɗauke da fara'a da kuma tarin kulawa. Tabbas akwai kyakkyawan zato a kan matar. Baki ji ba ne? Kakkausan muryar Inna Furera ta saukar mata cikin kunnuwanta. Sai ta buɗe idanuwanta tana gyaɗa kai. Kina ji na ko? Wallahi, wallahi, kika je kika aikata wani mugun hali, ko kika je kika gwada musu halin maitarki, kika yi sanadin da kika dawo gidan nan. Na rantse da sarkin da raina yake hannunsa, sai kin gwammace mutuwa da rayuwa. Duk da ban san matar ba a zahiri, amma na tabbatar gida ne na wadata. Ba su damu da abin duniya ba. Duk wani abu mai amfani da kika ga sun yi wasa daidai da shi, ɗauka ki adana min. Ni ina da buƙatarsa. Komai za ki ci Maimunatu, idan zai ajiyu ba ki ajiye min ba, Allah ya isa. Maganganun da Inna Fureren ta dinga yi sun yi wa Maimunatu nauyi ƙwarai da gaske. Sai ta yi ƙas da kanta tana sauraron ta har sai da ta gama ta sallame ta. Yini ta yi cir cikin tararradi da kuma fargaba. Duk da tana samun relief duk sanda zuciyarta ta gaya mata cewa Yoma ce masoyiya guda ɗaya da take da ita, ta ɓangarenta ne wannan lamarin. Sai ta yi ƙoƙarin saisaita ƙwaƙwalwarta tare da addu'ar koma meye ya zame mata sauƙi ne a rayuwarta.
Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.